Hudubobin idi ana neman su ainihin tattaro matsaloli na idin da kuma wa'azozi game da tsoron Allah da sauran shari'o'i na addini. Wajibi ne ga kowane limami ya tabbatar da cewa duk wanda ya je sallar idi to ya ji wa'azin shi, ya ji huɗubar shi. A ƙarƙashin haka muna kira zuwa ga masu masallatan idi akan su tattali sababbi ko kuma ingantaccen na'urori kamar loudspeakers, kamar amplifiers, kamar janareta mai lafiya, wanda yake duk inda bawan Allah yake saurare zai iya jin me ake faɗi. Idan kuwa har haka bata faru ba, to wajibi ne akan liman in ya gama huɗuba ya je ya rinka bin mutane sahu-sahu kuma yana sake maimaita musu irin wannan huɗubar. Haka ya zo a cikin sunna. Annabi da ya huɗuba ya lura cewa mata ba su ji ba, sai ya zo layinsu ya musu nasu huɗubar, ya musu nasu wa'azin. A ƙarƙashin haka Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu a wannan zamani da waɗannan na'urori na ɗaukaka murya da sauti. Kamata ya a ce filin idi a kewaye shi da lasifikoki guda 10 ne, guda 30 ne, guda 50 ne, da gwargwadon iko. Ba don komai ba saboda so ake kowa yana zaune a inda yake ya ji abin da liman yake cewa. To wannan shi ne bayanin da za mu yi, kuma ya rage limaman su ji tsoron Allah, su ma jama'a su ji tsoron Allah. Amma galibin kukan da limaman suke shi ne galibi masallatansu ba su da hali. To ya kamata a samu masu hali su rinka siyan lasifikoki suna aikawa da ire-iren waɗannan masallatai. Sai dai kuma ya kamata su da aka ba su to su killace su, su zama daga shekara sai shekara. Kar ya zama an sai muku lasifika da janareta da na'urori saboda filin idi, bayan idi kuma wai sai ku ga to yanzu za ku aje su kenan har sai wata shekara. In kuka aje su har sai wata shekara, sai su shekara 100 kenan ana amfani da su. An gama da wannan matsalar. Wa'azin anguwa da wa'azin mako kuma sai a sai mishi nashi kayan aikin. Haka ake a fagen da'awa. Rigar sallah ba aje ta kake ka ce rigar sallah ba? In ka sanya ta sati 2 kafin sallah ta zama me? Ta zama rigar sallah ba. To yanzu sai ka ce haka siddan kai ta ajiye ta, saboda so kake ka cinye ranar sallah, ka haɗu, ka fito da kyau. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan jama'a, su jama'a sai su kula dangane da haka. Sai sauraron huɗuba. Limamai suna kuka akan cewa ba a zaman sauraron hudubobinsu. Gaskiya ne, mutane sukan watse, amma kuskure ne mutane su watse. Sunna ce mutane su zauna su saurari huɗuba, tare da cewa Annabi yana cewa wanda yake da sararin ya saurara ya saurara, wanda bai da sarari zai iya juyawa. Don haka sauraron huɗubar idi ba wajibi ba ne kamar sauraron huɗubar juma'a. Ana iya farawa sai ka tashi kai tafiyarka, amma kuma ka sani da cewa sauraron ya fi alheri. Ta wannan ta ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuwa, su kuwa limamai muna ce musu su rinƙa yin huɗubobi ingantattu, hudubobin da suke da hadisai kyawawa da masu inganci, su daina ɗibo hadisan ƙarya suna kawowa cikin hudubobinsu. Ta wani ɓangaren muna cewa hudubobinsu su rinƙa zama huɗubobi masu rai waɗanda za su yi daidai da zamani. A ji ana taɓo matsalolin da suka shafi rayuwar mutane. Waɗannan irin hudubobin su ne kaɗai za su ainihin wato dace, kuma su ne kaɗai waɗanda ainihin wato za su sanya jama'a su rinƙa saurare. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.